أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله الذي يخلق ما يشاء، والحمد لله الذي يهدي من يشاء، والحمد لله الذي يضل من يشاء، والحمد لله الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، والحمد لله الذي يزيد في خلقه ما يشاء. Bayan haka, ina yi wa ɗaukacin al'umma, shugabanni na wannan ƙungiya, iyaye mata, masu sauraro a kowane ɓangare, sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani ikon amsa wannan gayyata wadda na shigo wannan gari mai albarka, wato cikin garin Kaduna, wanda na taso daga Kano kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni. Babu shakka sunana Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake wa lakabi da Salihun Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse, bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya, wanda cibiyata take kan titin Mandawari, gidan Kankara, number 530, ƙaramar hukumar Gwale. Alal haƙiƙa na san cewa gari ne na Kaduna da ya girmama ya tumbatsa da ilimi. Da ka zuƙo garin Zaria a cikin Kaduna, to ka san cewa ka shigo gonar ilimi. Babu shakka na san cewa wannan gari mai albarka cike yake da waɗanda Allah ya buɗa wa ƙwaƙwalwa. To yanzu aran hikima da basira za mu yi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mu akan daidai, ya kuma nuna mana hanyoyi na ilimtarwa bisa kaucewa abin da za mu iya faɗawa haɗari dangane da lafiyarmu. Zaman nan ya ƙara zaman mana wani jagora na fita daga cikin waɗansu miyagun matsaloli waɗanda hakan zai sanya ba za mu ƙara faɗawa kansu ba. An umarce ni da na gabatar da lacca akan abin da ya shafi kiwon lafiya ta mahangar addinin Musulunci gami da kimiyyar zamani. Muna roƙon Allah ya haskaka kirazanmu akan haka. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kamar yadda muka sani cewa ba mai shirin wani maudu'i da za mu gabatar na musamman ba, amma in aka ce kiwon lafiya ta mahangar addinin Musulunci da kimiyyar zamani, za mu iya cewa ya tattare waɗansu al'amura, wato ƙanana da manya a sashin jiki. Na rubuta wani littafi mai suna Gangar Jiki Ikon Allah. Gangar Jiki Ikon Allah. Ban taɓa fitar da shi ba, a cikinsa nake ɗan tsakurar waɗansu abubuwa na dinga gabatar da laccoci saƙon 2, minti 1, minti 3 da sauransu. Dalilin da ya sa na sa wannan suna, wannan littafi, Gangar Jiki Ikon Allah, ba na mantawa na taɓa kutsawa bincike, sai na haɗa littafin, ina da kamar falle zai kai kamar 2000, sai na sa masa suna Mutum. Ina matsayin wawa. Ka rubuta littafi wanda zai bayani akan mutum ka ce Mutum, to ai ka yi wauta. Na kira wani malami na ya duba, sai ce, wa ka taɓa ji a duniya ya rubuta littafi ya ce masa Mutum? Na ce gaskiya ne, a canja masa suna. Sai na sa masa Ko Ka San Kanka. A cikin binciken sanin kai sai na gane nan ma ya fi ƙarfi. To sai na dawo baya, sai na sa Gangar Jiki Ikon Allah. Duk abin da za ka yi, wallahi sai dai ka yi. In ka zo kan jiki ka ga mutum yana dukan ƙirji a kan jiki ko a matsayin ya san jiki, to daidai yake da mutumin da zai zo ce maka, wallahi na san duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Saboda jikin ɗan adam duniya ne, kuma ba wanda ya san abin da yake cikin jiki sai Allah wanda ya gina jikin. Shi sa Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya so a san shi, sai ya sanya wata aya a cikin littafinsa. Me yake cewa? Wa fil ardi ayatun lil muqinin, sai ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Wadda gurin ya ce wa fi anfusikum afala tatafakkarun. Wa fi anfusikum aya, wato shi kawai gangar jiki ayar Allah ne. To shi isa duk inda ka kai da ilimin gangar jiki, to baka ma isa ba. Waɗanda ma suka tumbatsa, Ƙur'ani sai da ya ƙaskantar da su, yas'alunaka anir ruh, qulir ruh min amri rabbi, sai ya ce me? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Waɗanda idan ka shiga fannin iliminsu a sanin jiki, kanka zai tsawa, duk da cewa da hikinkimu suka tara abunsu, amma dai sun kai hai. To Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Kaga kenan duk abin da zaka yi kana cikin kaɗan ɗin. To abin da nake so wannan zaman namu ya gano mana, mu gano cewa hayaƙi waɗansu dunkulallun halittun Allah ne, ko da na ice, ko da na risho, ko da na salansar mota, ko da na gas, ko ƙona shara, ko ma menene, dunkulallun halittun Allah ne, masu amfani ko marasa amfani. Gawayi da aka ƙona wanda ake gani coal ash bai da amfani, to kai kake ganinsa a matsayin bai da amfani, amma tuni duniya ta gano amfanin gawayi. Ko ka ce toka, kaga dai toka aba ce wacce shi kansa gawayin ya rididdige, ya zama babu shi, ya koma me? Toka. Ita kanta tokar amfani ce, sirrin Allah ne a ciki. Da za ka ɗiba ka hura ta, ta zama ƙura. To ko baka hura ta ba, ƙurar da ta taso ita kanta ka ɗauka halittun Allah ne. Sai hayaƙi, ko na faɗa hayaƙi. Sannan tiriri. Tiriri, ƙanshi ko wari, dukkaninsu halittun Allah ne, suna haɗuwa a sararin samaniya da suke yawo, su ake kira haiwanil hawa'i.
Halittun Allah masu yawo a ina? A sasannin sammai da ƙasai. Ƙanshi da wari su kansu ku ɗauke su abu ne wanda ike kewayawa da iya ƙanshi da wari Allah zai iya yaƙar duniya a tashi. In ka duba, don Allah ya gwada ikonsa, sai ya ba wa baki murafu, lips guda biyu, shafatin su ne leɓuka kenan, bakinka an sa masa murafu. To amma ina so na ga hanci kuma me aka sa masa a matsayin murfi? In ka rufe bakinka, ƙurar ba za ta shiga ta bakinka ba, ko hayaƙi ka san zai shiga ta hancinka. In ya kasa shiga, ka duba kunnanka. In ya kasa shiga, ka duba idonka. In ya kasa shiga, duba kafa al'aurarka. In ya kasa shiga, duba dubararka. Idan ya kasa shiga kakaf, shimfiɗar fatar ka ƙofofi ne kamar rariya. Idan ya kasa shiga, gashin jikinka ma zai iya zuƙa ya shigan maka da shi, ba hancin ba. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan wani ilimi ne wanda ya kamata mu gano ta ko'ina ɗan adam kan iya ɗaukan cuta bai sani ba. Za ku yarda da ni da na ce hayaƙi? Ba ku ji inda Allah subhanahu wata'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim summa stawa ila sama'i, sai ya ce me? Wa hiya dukhan. Fa qala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'iin. Sadaqallahu alazim. Ai istiwa'i a nan kasdan ne li wujudis sama'i, yayin da Ubangiji ya nufi samar da sama da ƙasa, sai ce wa hiya dukhan, saman da ƙasan a lokacin hayaƙi ne. Ɗan uwa, tsaya ka gano da Allah ya ce sama da ƙasa hayaƙi ne, wani irin hayaƙi? Ƙurar daga ina take? Hayaƙin daga ina yake? Ina cikin ilimin Allah. Masana kimiyya da bincike suka ce ai wannan hayaƙin irin dai wanda muka sani ne, da za ka ɗauko rairayi mai laushi a cokali, in ka duba sai a ce ƙwayoyin rairayi. Ashe rairayin nan da za a sanya shi a microscope sai ka gan shi ƙwaya-ƙwaya ne. Haka ne jama'a? Madubin likita. To haka za wancan hayaƙin da Allah ya ce da ya so samar da sammai da ƙasai, hayaƙi ne na universe. Universe ai halittun Allah na duniya gaba ɗaya. Wannan hayaƙin ƙwayoyin halittun Allah ne na duniya. Kenan za ka iya cewa cell ne na dukkan halittar da za ta iya samuwa a duniya, su ne hayaƙin. Sai ce da sama da ƙasa zo yadda nake so, sai ta zo. Amma da ta zo, a ya ta zo? Sai ta dinga hayakin, sai ya dinga dunkulewa, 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 sai ya zama kamar bal, kwatankwacin ƙwallon kwakwa, kwatankwacin ƙwallon giginya, kwatankwacin ƙwan kaza. Na ce kwatankwacin bal. Haka duniya ta zo wa Allah. Menene ya dunkule? Za ka ce salasalan halittun duniya ne. Duk wani abin da zai zama sandararre ko mai motsi haka ya zo, sai ya zama ƙwallo ɗaya. Ɗauko awalam yaral lazina kafaru anna samawati wal ardi kanata rataqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Sadaqallahu alazim. Ƙwallo ya zama ƙwallo. Kafin Allah ya fasa shi sai ya ce haza khalqullah. Asalin ilimin cell kenan, Shine farkon samuwar halitta. Shi ƙwallon da ya haɗiye duk wata halitta da za ta zama wata, to ƙwallonta yana cikin ƙwallon sama da ƙasa. Sai Allah ya ce, haza khalqullah, wannan halitta ta ce, fa'aruni ma za khalaqal ladzina min dunihi. To waɗanda suke ganin akwai abun bauta ba Allah ba, su kuma ina ƙwallon nasu da ike samar da halitta? Shine kimiyyar musulunci ta fito maka da asalin abu. Shi isa ilimi guda uku wajibi ne ga masu magani na wannan lokaci: ilmu tadabbur, wa ilmu ta'assur, wa ilmu takhassus fil Qur'an. Ilimi na tadabburi, a faɗa aya ka hango me take nufi, ka bincika me take nufi. Ta haka za ka dinga ba da karatunka i zama mai banƙayi. Ina tausaya wa malamai na addini waɗanda ba su karanci kimiyya ba. Wallahi za su karanta aya su fassara ta, ƙananan yara da suka karanci kimiyya su dinga ba su ilimi a ciki. Ba wani malami da zan raina shi, amma ilimi kala-kala ne. Akwai wanda Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Kaga wannan a makaranta zaka samu shi? Ba a makaranta zaka samu shi ba, sai dai da ka zo kana maganar masu ilimin sun ce akwai wannan kalmar da kake faɗa littafi kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Hasken ya haska maka shi, ka faɗa da bakinka, baka san ma akwai shi a rubuce ba. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. To abinda nake bukata, ina so ƴan uwana masu ilimi mu faɗaura ɗamara. Mun shiga cikin wani hali. Ka shiga social media, ni ana ta zagi na, ana ta challenge, ana ta kaza, ana ta kaza. Ko kallon mutane bana, ban taɓa maiwa da wani furuci guda ɗaya ba, wallahi ba ruwana da shi. Na yi kuskure, gyara mu. In ka gyara mun, al'umma ta amfana. Ni dai na fito da ɗan abin da zan amfana. A yi haƙuri, shimfiɗa ce za ka yi ta. Me za ka yi? Me za ka nuna wa mutane? Me za ka fahimtar da mutane? Ilimi na sanin ƙwayoyin halitta ƙanana wanda ido bai iya ganinsu shi ne asalin likitanci. Misali, ka ɗebi garin magani, an ce sha ƙaramin cokali wannan fodo, ko ka sha babban cokali. Me ka sha? Garin magani. To kai a kanka ka gane ba fa garin magani ka sha ba, a'a, ka sha waɗansu halittu ne masu tasiri. Wallahi da ka zuba su a cikin bakinka, halittu suke tashi, wasu su zama masu fa'ida, wasu zama masu cutarwa. Ta yaya za ka iya ba wa maganinka kariya ga biran cutarwa? Idan na zo wannan gaba, nakan gaya wa masu ilimi, akwai ciyawar da ake kiranta bagaruwar ƙasa. Ciyawa ce bagaruwar ƙasa, ita ce ciyawar da da yanzu za ka sha ta ƙaramin cokali ko ka sha babban cokali, idan ka sha ta, wallahi za ka iya shan duk wani abun guba ka zauna lafiya. Za ka iya shan, kuma guda ɗaya ce, za ka iya shan shinkafar ɓera a halan ka sha madarar fiya-fiya, a halan ka ɗauko tinya ka ci cokali ɗaya kacal. Allah ya ba mu ilimin magani da ita. Ko taho wannan da ne da ita, da ne wallahi da ita na taho. Idan ka je China, wannan ɗan tsiron shi suke nomansa. Mu nan ba ma nomansa, barjak Allah ya ba mu shi available. Ba za mu ce a banza ba, amma idaniyarmu ba ta kai mu kula da shi ba. Yau in dai ɗan Cana mai magani ne, dole ya santa, saboda me? Da ita ike cire guba a maganinsa, i zama free of side effect.
Duk fodar da za su yi, suna yin madambaci. An san madambaci irin wanda ake burabusko ko dambu ko? To ita suke zubawa a ƙasa, sai su zuba maganinsu a sama. Tararinta ne ike dukan maganin. Da za a ɗauki maganin a kai shi laboratory test, wallahi zai tashi free of side effect. Ai muna yi a nan, muna zuwa a yi mana LD50, yadda maganinmu zai shiga duniya. Duk maganin, duk wanda ka bawa, ita jami'ar za ta ce maganin ka bai cutarwa, ko bai maganin da ka bayar zai ba, to maganin ba zai cutar ba. Don haka 'yan uwa, mu riƙe wannan tsiron da kyau kuma mu neme shi. Bagaruwar ƙasa killers ne na any toxics, viruses, bacteria, fungi, protozoas and others. In dai abin da zai cutar da kai ne a cikin jininka, to Allah ya baka magani. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Idan ka ga mutane suna harkan magani, kar ka kyamace su. Ilimi ne Allah ya ba su. An yi mana wayo, an cutar da mu, an jefa mu a ɗimuwa, an raba mu da abin da muke da shi, an mantar da mu shi, an turo mana abin da ba mu san shi ba. Ba kawai ka zo ka dinga ba da karatu tsugugugugugu. Ai shi kansa guidance and counseling wani abu ne a Musulunci. Zan tafi neman ilimi, Shehu Zarnuji mai Ta'alim, Ta'alimul Muta'allim, Ɗariƙit Ta'allim, ka shiga ka ga shawarar da ya baka akan neman ilimi. Kaga kenan komai. To mu kanmu a cikin lafiya akwai wannan harkar. Yanzu idan na zo na ce maka Allah ya samar da haiwanil jildi, halittun Allah na jikin fata, haiwanil damawi, akwai halittun Allah a jini, haiwanil fikari, akwai halittun Allah a ƙashin gadon baya, haiwanil dimagi, akwai halittun Allah a cikin ƙwaƙwalwa, haiwanil manawi, akwai halittun Allah a cikin ruwan maniyi. Haiwan haiwan suna da yawa. Kowane part Allah ya ajiye haiwan nasa a ciki. Wa ma ya'lamu junudu rabbika illa hu. Mayaka da wanda za a yaƙa suna yaƙar jikinka, wasu wasu suna ƙara wa jikinka quality. Me za ka dinga basu ka zauna lafiya? Ga hayaƙi, ga tiriri, ga toka, ga ƙanshi. Yanzu ka ɗauka yanzu nan gurin ba tile aka sa ba, fenti aka yi. Kana shigowa za ka ji ƙanshin me? Wallahi wannan ƙanshin fentin farfasa salasalai yake a cikin jikin ɗan adam. Kafin ka fita daga masallacin ko wani guri, ka san adadin asarar da kai. Sauƙinmu guda ɗaya da Allah ya samar da halittu, ko Allah ya samar da gubar da ba za ka iya tare hancinka ka shaƙa ba, sai ya samar maka da wani gas, wanda wannan gas ɗin yanzu ɗin nan Allah ya aiko shi nan gurin cikin wannan farfajiyar masallacin. Wani irin gas ne? Algazatin nitrogen. Nitrogen cycle, ka karance shi ko googling kai, ka sa nitrogen cycle, ka ga me amfaninsa. Islamically, ka sa dururin nitrogen fil kauni, zagayawar gas ɗin nitrogen a cikin halittun Allah. Wannan ko dutse ne, dabba in za ta je kan ciyawa, nitrogen ɗin shi yake lulluɓe ta ya farfasa ƙwayar cuta. Wallahi kafin ta ci wannan, idan ta ci ciyawa, nitrogen bai ƙone ƙwayoyin cutar ta ba, wallahi a gurin za ku ga yana bubbuga, zai faɗi ya mutu. Ko abin da kai specializing a kai zai kifar da kai, ya nuna ma baka ma sani ba. A necromologist na yanzu akwai gerontologist, akwai cardiologist, Akwai andrologist, to necromologist, ilmul amwat, masana gawa. A cikin nan ƙasar Najeriya, ko in ce a garin Kano ma, mutum ne ya gama duk tasa-tasan da zai a Aminu Kano ne, ina kyauta zaton da abin da zai ya gama, ya tabbatar da ya mutu, ya ɗaura masa lamba, an kai shi mutuwari. Da abin da zai kawai ya mutu. Billahi azim, kashe gari sai ga mutum yana motsi, ya tashi a cikin gawakin da aka ce an gama duk result ɗinsa. Sanin gawa ta haƙiƙa. To kaga ashe a yau binne ma mutane muke ta yi da rai. To haka nake so mu gano, zuciyan nan ita take bulbula jini a sashi-sashi na jikin ɗan adam. Yayin da ta bulbula jini, a cikin jinin akwai sinadaran da na kira wasu protein and carbohydrate. ‘Ya'ya maza, da sinadarin nan ya shiga ƙwallon maraina, sai ya samar da haiwanul manawi. Haiwanil manawi, bayaninsa yana da yawa. Yayin da aka samar da haiwanil manawi, ita kuma mace an ƙyansan mata buwaidatul unsawi, ovum and spermatozoa. Yayin da aka haɗu a mu'amalar aure, sinadarin ya mace na fita ya tafi mahaifa, sinadarin wa namiji na tafiya itarar da na 'ya'ya mata, ko dai na ɗa namijin ya riga ko na 'ya macen ta riga. Amma haiwanil manawi su kewayawa suke, spermatozoa, a cikin mahaifar don me? Samun halitta. Haka Allah ya hukunta. Ƙur'ani sai ya ce a wannan gurin, wa annahu khalaqa zawjayn zakara wal unsa, sai ce min nutfatin iza tumna. Wa annahu, Ubangiji shine khalaqa zawjayn, ke halittar nau'i biyu, zakara wal unsa, namiji da mace, XX and XY. Ba cell ɗin ba, chromosome ma aka fito maka da shi anan. Shi ƙur'anin anan chromosome ya fito maka, ba gundarin cell ɗin ba, ba sperm cell ba, abinda sperm ɗin ya kulle. Wa annahu khalaqa zawjayn zakara wal unsa, saboda namiji ne, min nutfatin iza tumna. Kun ga ƙur'ani me ya bari? Sai dai bacci ya hana a kwakulo shi. Kimiyyar gaba ɗaya fa tana ƙur'ani, amma yau an ci mu da yaƙi, wallahi bacci muke, ko ba yadda za mu yi muka yi wasa. Amma dai na ga shugaba ana ta ƙoƙari, ana ta zaƙulowa. To Allah ya saka muku da alkhairi. Ƙwai ya shiga mahaifa, akwai abin da ake kira uterine implantation. Uterine implantation, ya shiga mahaifa. Yayin da ya shiga mahaifa, na namiji zai huda shi ko? To da wannan cell ɗin idan ya dunkula, da shi ake samun mutum. Kamar yadda ya samar da sama da ƙasa ta cell, haka zai samar da mutum ta cell, haka zai samar da dabba ta cell, haka zai samar da tsiro ta cell, haka ya samar da dutse ta cell. Ƙarafa ma Allah ya saukar da su ta cell. Da abin da ka sani asalinsa cell. Abin da za ka sha, hatta da ruwan nan akwai salasalansa. Ruwa da za ka sha garai akwai cells ɗinsa. Kai shi har memory ma ike da shi ruwa, water memory. A to gashi nan kana tura masa saƙonka da addu'a, ka tofa ka sha kuma ka samu magani. A kaga su ruwa an ɗauki saƙo ko? Ga kuma babban ruwa da Annabi ya buga masa stamp.
Ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Ka ɗauka kawai kai niyyar abin da za ka sha da shi.